A yau ba tare da ɓata lokaci ba mun ƙara an muku da wata sabuwar hanyar da za ka samu kuɗaɗe. Kamar da ka sani, a mun yi bidiyo akan Smart Energy plus 500 flotation and, okay, I mean no flotation and so and so on. To wa'ancan duk an rufe su. To wannan, this is a new one. Duk da na san wanda ya shiga wa'ancan da wuri, in Allah da ya dan samu dai wani riba daga ciki. Ok, wannan ma sabo ne, yau yau din nan aka yi launching din shi, kuma yau bidiyon nan zai releasing, that is on 16 kenan, on 16 July. Ok, first in ka shigo link din nan da muka aje maka shi a description, abinda zaka fara shine zaka zo nan gurin da aka sa mobile phone number. A misali sai ka sa number wayarka. For instance, a ce wannan this is my number waya, to sai ka sa password. Sai nan inda aka sa verification, enter verification code, shine zaka sa wannan 8065. Duk da duk sanda kai refreshing ɗin nan gurin, to za su canza maka a wannan verification code din. Bayan ka gama, ka yi everything, ka gama nan, kawai sai ka danna register. Bayan ka gama sa abubuwan, already zai kawo maka fuska kamar haka. Za ku ga cewa daga shigowanka sun baka ₦700. To first abin da zaka lura shine zaka ɗanyo ƙasa, sai ka zo ka ga packages ɗinsu, a standard packages ɗinsu na nawa na nawa suke sayarwa. A yanzu misali a ce sun sayar maka na 3,000, to kullum zai na baka 300, duka zai baka 3,700, a 27,000. In ka sai na 500, kullum zai baka 500, ai na 5,000 kullum zai baka 550, duka zai baka 49,500 a kwana 90. Duk da dai ba za su zai wuya su kai kwana 90, amma in dai ka shiga a yau din, misali ka shiga a yau, duk rintsi zai iya sati ɗaya biyu. Yanzu misali person a ce ya sati 2 kwana 14, ka lissafa 300 uku so 14, duk koya ne dai ka ci riba. A baka ma a ce ka sa kuɗi mai yawa, to kaga za ka samu riba over. To za ka zo ka ga wa'annan packages ɗin nasu gashi nan. To sai yadda za ka yi depositing first shine abin da ya kamata da mu lura. For instance a ce wannan na dubu, a misali na 10,000 nan, wannan na 10,000 a ce shi muke so za mu yi depositing, mu sa kuɗi kenan, za mu sa ₦10,000. To za mu zo ka taɓa kan shi. In ka taɓa kan shi, to zai kawo maka fuska kamar haka, inda ya ce maka price ɗin abin da zaka siya shine 10,000, kullum zai na kawo maka 1,200. Kuma za ka iya withdraw ɗinka every day, anytime da kake bukata za ka withdraw. To bayan ka haka, kawai sai ka danna buy now. To zai baka gateway. To a so samu ka tafi gateway na uku. Misali a ce mun tafi gateway na uku, sai ka danna recharge. To ta inda zai kawo maka wannan gurin. Abin da ya sa wannan gateway din shi ya fi wa'yancan, ana iya samun matsala ka tura bai shigo ba, sai ka je ka yi magana a customer care, a customer service, ya je ya sama. To wayancan gateway din kenan, amma wannan gateway din is so simple, kun gane ai. To yanzu misali a ce sun ba ku haka, sun kawo muku wannan gateway din, to za ku fa account number. Wannan account number kana danna copy, kawai zai kwafa ma account number. Sai copy narration, ta inda in ka je turawa za ka je ka sa narration. To yanzu misali bari mu je mu ga, mu gwada cewa za mu tura kuɗi. Bari mu je mu gwada sa. Na shigo cikin Kuda na, a ce zan tura 10,000 nan misali, za mu yi haka. To za ka dawo ka zo ka ga wani banki ne abin, sai ka janyo ƙasa, za ga cewa a United Bank of Africa, that is UBA. To sai ka zo nan misali, for instance a tura kuɗi kan kowa ma da ya san yadda ake tura kuɗi. To za mu kwatanta muku narration ne. To sai bayan daman already za mu dawo kuma mu kwafo account number inda za ka yi copy. To zai riga ya kwafa ma account number, sai ka dawo ka dan ka paste na account number. To nan inda aka sa add a note, to wannan note da yake cikin nan, wannan wanda aka sa ACV fee ɗin nan, to in time in ka fita ka dawo wani daban za ka kalla. Account number dai the same ne, amma wannan abin shi ke tabbatar da cewa eh, kai ka tura wannan. Bayan ka hakan sai ka danna copy ɗin nan misali, sai ka danna shi, sai ka dawo nan cikin Kuda ka danna wannan, ta yadda sai ka wuce a misali ka je ka turo kuɗin da zaka turo. To for instance a ce mun turo kuɗi, da zaka ɗau screenshot ɗin proof ɗinka na turowa kuɗi. Sannan zaka zo nan misali ka sa sunanka da ka turo kuɗi. Yanzu for instance a ce wannan shine sunana, a ce na turo ₦10,000 nan, kawai zan zo in danna upload screenshot misali, sai in taɓa wannan screenshot ɗin da na turo na ɗauka ɗin, kawai sai in danna submit. Yanzu for instance a ce na danna submit, to a dama na tura kuɗi. To bari za mu koma cikin website ɗin. Aha, za ka yi back, Sai ka zo ka ɗan yi refresh, za ga kuɗin ka za su shigo ne ko ba za su shigo ba. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan ₦11,000 da muka turo, a 10,000 da muka turo, gashi nan ya shigo. To dama mun turo ₦11,000 ne, to yanzu za ga cewa gashi nan 11,700 a cikin account ɗinmu. Ok, to for instance yanzu sai kuma misali bayan kayo hakan, yadda za ka siya ɗin again. To za ka ƙara yawa ka zaɓi wanda za ka siya. For instance a ce mu za mu siya na 500, na 5,000 ɗin nan, ina wanda aka sa 90 days ɗin nan misali, sai mu taɓa shi. Bayan ka danna shi haka, to sai ka danna buy. To zai kawo maka nan fuska. To yanzu misali kuɗin mu yana under kuɗi ne, to kuma da kuɗin mu muke so mu siya. A misali da balance ɗin mu muke so a mu siya shi wannan abin. To anyway, in ka turo already, kawai kana zuwa buy zai siya maka shi direct. To misali a ce za mu siya daga advance pay only, bi ma'ana daga balance ɗin mu kawai za mu siya. Za ga cewa daga balance ɗin da za ka siya ma ya fi riba, saboda misali za ka siya kowanne, za ka siya wannan wanda zai kullum zai na kawo maka ₦450, kuma a ₦3,000. A can kuma za ga cewa 300 yake kawowa in dai deposit za ka yi. To in kuma balance ɗinka ne, misali ka ta referral har ka samu balance ɗinka ya kawo, to da shi za ka siya. Yanzu misali a ce za mu siya wannan na 3,000, to za mu zo nan inda aka sa alamar 3,000, to sai mu danna shi. Aha, sai mu zo za mu ga pay with balance, sai mu taɓa shi. Za ka cewa "Are you sure you want to purchase this product with your balance?" Sai ka ce "Pay now." To already kana danna pay now, za ka cewa ya kawo, tunda yanzu daidai time wa yanzu na yau zai na kawo mana ₦500, tunda kullum su ma suna ba mu ₦50. Kun ga cewa kullum kwana 2 kenan, shi ma za mu zo muna withdraw. Ok, sai dai kuma abu biyu. Ok, yadda za ka yi withdraw da kuma yadda za ka sa account number ka da yadda za ka kafa link ɗinka. Ok, first in ka dawo me, a misali ka dawo nan, to za ka zo nan inda aka sa my bank info, sai ka zo nan inda aka sa name, ka sa sunanka, nan ka zaɓi banki, nan ka sa account number, kawai sai ka danna account, sai ka danna submit. Za ka sun ma submit ɗin successful. To za ka zo nan inda aka sa withdraw misali, sai ka taɓa withdraw now. To sai ka sa adadin kuɗin da za ka cire. Yanzu za ku ga abin da ya sa ba zai fita ba, mun ɗan ciccire kuɗi, za ku ga 800 ne rage a ciki. To shi yasa kuma dole sai kuɗin ka kai 1,000 zai fita. Yanzu misali muka dawo under withdraw, za ku ga cewa gashi nan mun cire ₦5,200, kuma ta shigo tana account ɗinmu. Kun gane ai? To tana account ɗinmu ba. To normal ne. Sai kuma misali da za ka kafa referral link ɗinka. To za ka zo nan inda aka sa referral program, sai ka zo nan inda aka sa my referral link, sai ka taɓa. To za ka ga cewa ga link ɗinka, yadda in kai copy ka dai ka tura abokin ka yi rijista, normally za su baka income, ka samu wani income inda ya yi kamar a level 1 2 3 up to level 1 2 3. To duk yanda ya zo maka in kai za ka samu. Kamar yadda mu yanzu in muka zo under referral income, to za ka ga cewa a cikin waɗanda na yi inviting, za ga a level 1 mutum takwas, mutum ɗaya ya yi depositing, level 2 mutum biyar, level 3 mutum uku, a mutum biyar. Za ga su kuma duk ba su yi depositing ba. Za ga inda level 1 ne za ka samu 10%, in level 2 ne za ka samu 4%, in level 3 ne za ka samu 1% daga cikin abin da ya yi depositing ya je ya siya wannan abin. Ok, sai kuma about us, za ka zo ka ɗan ga wasu informations a kansu, a wasu abin da ya shafi kamfanin su, ka zo duka kalla a nan. Normally za ka iya zuwa har bidiyon nan, a wannan bidiyon, for instance bari mu dawo. A wannan bidiyon za ka zo kalla wasu abu da ya shafi abin su. Ok, sai kuma kana so kai magana a customer care ɗin su, za ka zo kawai ka taɓa wannan alamar abin nan. Ok, to already zai kawo ka nan, sai ka zaɓi number 6 inda aka sa customer support and channel, sai ka taɓa shi, sai ka dawo inda aka samu customer support, sai ka danna. To already zai kawo maka nan. To sai ka tafi Telegram. Kawai normally za ka samu customer service yana online a around tun daga safe har yamma, har dai lokacin da dai suke sauka. To normal ne suna online, ko me ka tambaye su za ka samu amsa urgent. Sai kuma yadda za ka yi download ɗin app. To za ka zo nan inda aka sa download app, kana haka to zai nuna maka kawai kana yi, to za ka yi download ɗin application ɗin. To ni already ina da shi, that's why ba zan yi download ɗin again ba. Okay, Sai kuma misali ka je, misali ka yi depositing, kuɗin ka bai shigo ba. To next za ka zo inda aka sa payment record. To misali za ku ga cewa a congrats, a wancan abin namu kenan. To yanzu misali mun yi trying in depositing, duk a ce kuɗin bai shigo ba, za ka zo inda aka sa upload proof, sai ka zo ka sa screenshot na abin da kai da wannan ɗinka da kai depositing, ka zo ka sa sunan wanda ya tura kuɗin anan. Kawai sai ka danna upload ɗin nan. To normally in Allah da kuɗin da kai depositing zai reflecting akan balance ɗinka. Ta yadda kamar yadda muka faɗa muku cewa standard ɗin nan shine wanda zaka samu daga, shine wanda zaka siya da kuɗin da kai depositing. Shi kuma wannan advance ɗin shine wanda zaka siya da kuɗin referral da su waye waye.